Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya yi ƙarin haske kan raɗe-raɗin yana shirin fitowa takarar shugaban ƙasa a 2027. A cewar gwamnan, yanzu ya mai da hankali ne wajen kammala zangon mulki na biyu, amma bai fara tunanin shugabancin ƙasa ba. Makinde ya buƙaci ɗalibai da ke karatu a manyan makarantun gaba da sakandire na jihar Oyo su cike fom na neman lamunin karatu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya ba da amsar tambayar da ake yawan yi masa kan burin takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Gwamna Makinde ya bayyana cewa a halin yanzu ya mai da hankali ne kan kammala wa'adin zango na biyu da al'ummar jihar Oyo suka ba shi amana. Seyi Makinde ya yi wannan furuci ne a wata hirar da ya yi da manema labarai da safiyar ranar Asabar 21 ga watan Disamban 2024 a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Gwamna Makinde zai nemi shugabancin ƙasa. Ya ƙara da cewa ya mayar da hankali ne wajen kammala wa'adinsa na biyu, amma ko kaɗan bai fara tunanin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2027 ba. Gwamnan ya ce, "Ina da aikin da al'ummar jihar Oyo suka bani, don haka shi ne abin da na fi mayar da hankali a kai a yanzu, ba shugabancin ƙasa a 2027 ba." Yayin wannan tattaunawa da manema labarai, Makinde ya taɓo wasu ayyukan tituna da gwamnatinsa ke yi a faɗin jihar Oyo. Ya yi wa al'ummar jihar Oyo alƙawarin cewa gwamnatinsa za ta tabbatar da kammala dukkan hanyoyin da ta fara ginawa ko take gyarawa. Sannan Makinde ya kuma amsa roƙon wani ɗalibi na rage kuɗin makaranta, inda ya roƙi ɗalibai su cike neman lamunin karatu na gwamnatin tarayya da ake gudanarwa.